وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Amma research na Birmingham University da London ta yi cewa Larabci shine yake da abubuwan farko dai, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ga lecture tawa zan dan yi ta ta zama shakundum. To, maganar laburare da aka yi, ina ga tunda akwai ahalin abun wanda su ne scientists na laburare, ya zo daga jami'a, kuma a tsarinmu a jami'a ba a shiga fagen mutum, so da ka zan bar masa wannan nan taɓa abin da ya shafi harshen Larabcin. A cikin abubuwan da subject ɗin da nake koyarwa ni a jami'a, grammarian ne and morphologist, sannan philologist, sai kuma ina koyar da editing, amma ba irin na boko haka da ake ba. Editing na Larabci wani abu ne daban, mai ban mamaki, mai ban tashi, wato wahala, mai cin kuɗi, mai ko buƙatar tsayawa. A ɗalibai na sai da na kawo musu inda aka sami irin su Brockelmann da sauransu suke bincike a kan kalmar iqra da Ƙur'ani isaukar. An samu littafi mai sunan littafi tsakanin laburaren da suke ƙasar Asia, kamar irin su Iran da abin da ya tafi irin su Pakistan da Amerika da Ingila, ba a shigo Afirka ba. An samu littafi ya haurin miliyan 360 da ɗoriya, duk da Larabci aka rubuta su. Kuma duk da ɓannar da Tatar suka yi Mongolia, sun yi ɓanna, sun ɗebi littattafan musulmi sun dinga zubawa a cikin Furat, sai da ya taɓo ƙarƙashin ƙasa suka mai da littattafan suka zama su ne gadar da suke takawa. Amma duk da wannan sai da aka samu wannan. An sami malamai da suka tunzura lokacin da wannan abin ya faru, saboda shi littafi shine yake nuna ƙwaƙwalwar al'umma. In kana so ka gane ƙwaƙwalwar al'umma, to ka duba abin da suka karanta. Wannan ya jawo malamai suka tashi tsaye suka dinga rubutu domin a dawo da abin da aka rasa, amma ba iya samar da kusan ɗaya, wato 10% ba akan abin da aka rasa wanda musulmi suka yi. A ciki akwai wanda na karanta littafinsa, ana ce da shi Ibn Nafisa Alƙarashi, likita ne. Ya rubuta littafi akan aikin likita. Littafin volume 300 ya rubuta, amma da na ɗauki volume ɗaya na ga ya fi shafi 1000, amma 300 ya yi. Ya nuna gwaninta, ya ce ya san idan nan da shekara 20,000 littafin zai daina aiki da ba zai rubuta shi ba. To, waɗannan su ne irin abubuwan da musulmi suka yi na samar da ci gaba. To, don haka ita lugar Larabci ko shi harshen Larabci harshen Alƙur'ani ne. Shi ku harshen Alƙur'ani shine wanda ba zai mutu ba har abada. Yau ina jin Litinin kwana na 15 da dawa wani international conference da aka yi a Jordan.
Akwai fefar da na gabatar akan harshen Larabci, harshen Alƙur'ani shi kaɗai ne harshen da ba zai mutu ba, amma Turanci ƙarshen 21st century za a neme shi a rasa, Faransanci ma za a neme shi a rasa. Amma research na Birmingham University da London ta yi cewa Larabci shine yake da abubuwan da mechanism a jikinsa wanda ba zai mutu ba. Kuma na gabatar da wayannan, aka kafa hujjoji gaban farafisa na duniya gabaki ɗaya, ko fefar ta karbu. To saboda haka Larabci ba zai mutu ba, zai ci gaba. Na biyu, harshen Larabci shine harshen ilimi. Duk wani abu da aka samu na ci gaba kusan a yanzu daga harshen Larabci aka samu. Idan mutum yana so ya je ya duba gidan talabijin ɗin Aljazira ya karanta wurin da suke amfani da cewa "Golden Age of the Science". Tun ya duba Golden Age of the Science, zai ga cewa duk wani science da aka yi a duniya, in dai original ne, da Larabci ne. Wanda duk ba na Larabci ba, second hand ne ko third hand ko first hand. Shi wannan Ibn Nafis ɗin, an binciko ojoro da irin ha'inci da rinto da Turan Ingila suke yi. Akwai discovering na pulmonic blood circulation, yadda jini yake yawo a jikin ɗan adam, yadda zuciya take raba jini. Sai suka ce William Harvey ɗan Ingila shi ya nemo wannan. To sai da Allah ya kai wani Muhyiddin ya je karatu a Berlin University a kan manuscript, zai editing irin wanda na ce na koyar da irinsa a jami'a. To da ya zo ya rubuta, sai aka ga wanda ya nemo ya discovering ɗin pulmonic blood circulation shine Ibn Nafis al-Qarashi, mutumin Dimashqa ne, ƙasar Syria. Shine wanda ya rubuta wani littafi mai shafi 300, mai volume 300. Sai aka tashi a wajen Baiba, aka ce sai an sake bincike. Don haka hukuma ta ba da izini a buɗe laburare private da official na gwamnati. Aka buɗe wata 6, malamai suka tsunduma, aka yi ta karatu. Sannan aka dawo, sai ta tabbata abin da Ibn Nafis ya rubuta shine original, abin da William Harvey ya rubuta shine fake, ɗan jabu. Sannan kuma sai bayan Ibn Nafis ya rasu da shekara 370 sannan ma aka haifi William Harvey. To wannan shi yake nuna mana harshen Larabci shine wanda ya ba da gudunmawa.